أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, a masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 22 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Baqara, za kuma mu tashi akan aya ta 223 a cikin wannan sura. Wannan kuma shine darasinmu na 178 a cikin wannan sura. Da haka yanzu mu saurari karatun wannan aya daga ɗan uwa Malam Abdulrahman. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce nisa'ukum harthun lakum, matanku gonaki ne gare ku, fa'tu harthakum anna shi'tum, sai ku zo wa gonakinku ko gonarku ta inda kuka ga dama. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa da kawukanku ayyukan alkhairi, wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu annakum mulaquhu, ku sani cewa ku lalle masu haɗuwa da shi ne. Wa bashiril mu'minina, kuma kayi wa mu'minai albishir. A wannan aya kamar ƙarin bayani ne game da ayar da ta gabace ta, wadda Allah a cikinta yake cewa fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ku zo wa matanku ta inda Allah ya umarce ku. To a wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wa muminai tausayinsa gare su, saboda hana su kusantar matansu a lokacin da suke al'ada hanawa ce wacce ke ta ɗan wani lokaci, ba ta kowane lokaci, ba ta dindindin ba. Kuma Ubangiji ya yi haka ne domin wani abin da yake fa'ida gare su, gaban da abin da yake amfani gare su. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sani cewa maza tare da matansu a wajensu wasu abubuwa ne waɗanda suke da muhimmanci ƙwarai da gaske, wasu abubuwa ne da suke na kulawarsu sosai, waɗanda suke tare da su a koyaushe. Don haka a ce an hana su mu'amala da matansu a wasu lokuta, wani akwai matsawa a ciki, abu ne ba mai sauƙi ba. To amma Allah subhanahu wata'ala ya yi musu haka domin ya kare su daga abin da yake cutarwa ne gare su.
Wanda yake cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Allah ce lokacin da suke al'ada, wannan al'adar tasu cutarwa ce, kamar da muka yi bayani a wannan gaba cewa akwai cutarwa gare su su mazan, akwai cutarwa gare su su matan, akwai cutarwa har ga abin da za a haifa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu wannan ne ba don wani abu ba sai don maslahar su. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake nuna musu cewa matansu gonakinsu ne, don haka a kowane lokaci suna iya zuwa ga gonakinsu kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su wannan damar, kuma su yawaita ayyukan alkhairi ga kawunansu domin su yi wa kansu tanadin ranar gobe kiyama wanda tana nan tafi babu makawa, kuma za su haɗu da Allah subhanahu wata'ala. A wannan aya tana da sababin nuzul. Akwai hadisai da suka zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban-daban waɗanda suke nuna dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar. Daga ciki akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Ibn al-Munkadir wanda yake cewa ya ji Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa Yahudawa sun kasance daga cikin aƙidunsu da irin camfin da suke da shi, suna cewa idan mutum ya zai kewa matarsa ta baya, to in aka haifi ɗa zai zama wato mai harara garki, za a haifo ɗa mai harara garki. To shine sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, matanku gonakinku ne, zaka ku zo wa gonakinku ta inda kuka ga dama. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta musu cewa suna iya zai kewa matansu ta ko ina, matuƙar dai za su zo ta inda Allah subhanahu wata'ala ya halatta musu, wato ba ta inda suka ga dama ba. In za su iya tara da matansu ta kowace irin kaifiya, amma da sharaɗin su kasance ta kafar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta musu. Shine yake cewa in sha'a mujabbiba wa in sha'a ghairu mujabbiba ghaira anna dhalika fi simamin wahid. In ya ga dama a rigingine ko ba a rigingine ba, amma dai ya zama ta kafa guda ɗaya, wato inda Allah subhanahu wata'ala ya halatta. To kaga wannan hadisin yana nuna cewa ayar ta sauka domin ta magance wani camfi da Yahudawa su kasance suna yi na cewa idan mutum ya sadu da matar shi ba a rigingine ba, to in suka samu ɗa ta haka ɗan zai zama mai harara garki. An sani cewa Yahuda suna da irin wannan camfe-camfe tun kafin zuwan Annabi Musa alaihi salam, har bayan zuwan Annabi Musa alaihi salam, har bayan ma sun bi Annabi Musa alaihi salam ba su daina camfi ba. Allah ya gaya mana cewa sun camfe Annabi Musa ɗin shi kansa. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Allah ce idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan wani abu kyakkyawa ya same su ce wai wannan namu ne, amma idan wani abu mara kyau ya same su sai su ce sai su canfi da Annabi Musa alaihi salam, ce duk wani abu shigowar Annabi Musa alaihi salam cikin su da wannan addinin shi ya jawo musu wannan abubuwa da suke samun su marasa daɗi. To kaga canfi wani abu ne da Yahuda suka daɗe da shi. To cikin irin camfe-camfen su akwai wannan cewa idan mutum ya sadu da matarsa ba a rigingine ba, to idan aka tashi haihuwar ɗa za a haife shi mai harara garki. To shine Allah ya ƙaryata su ce harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, gonakinku ne za ku iya shigowa gonakinku ta inda kuka ga dama, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, gonarka ce. Babu mai iya cewa, babu mai cewa dan me ka shigo ta gabas bayan ta yamma ka saba shigowa. Wannan aƙida ko kuma wannan camfi na Yahudawa ya yi tasiri a cikin Larabawan da suke zaune a Madina, wanda suka gauraya da Yahudawa bayan Yahudawa sun yi hijira sun shigo cikin Larabawa, sun zauna a garin Madina, sun zauna tare da Larabawa. To Larabawa suna musu kallon wasu mutane da suke da ilimi fiye da nasu. Mun san cewa Larabawa mutane ne ummiyai kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba sa rubutu ba sa karatu, saboda haka ummiyai ne, ba san wani abu ilimi ba. To kuma Yahudawa su kuma mutane ne da Allah ya ba su littafi, sun zama suna da ilimi dangane da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabawa. Don haka sai ya zamana wannan ya sa suke Wato su mutane abin nan Larabawa suke ganin su a matsayin wasu da za a yi koyi da su saboda iliminsu. Sau haka sai suka fara tasirantuwa da wannan, da wasu aƙidu na Yahudu. Daga ciki akwai wannan, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Mujahid daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa Ibn Umar, inna Ibn Umar wallahi yaghfir, wallahu yaghfiru lahu awham. Wato kamar yana so ya yi gyara ga abin da aka gaya masa cewa dan Umar, Abdullahi dan Umar, yana halatta a sadu da mace ta dubura, alhalin ba haka ba ne. Wannan magana da aka jingina Abdullahi dan Umar ba haka take ba, kamar yadda za mu gani a hadisin Nafi da abin da shi Abdullahi dan Umar din ya gaya masa. To labarin ya zo kunnan Abdullahi dan Abbas, yake cewa yayi kuskuren fahimta. Abin da ya faru, inna ma kana hadha al-hayy min al-ansar wa hum ahlu wathan min hadha al-hayy. Kice akwai su mutanen Madina. Mutanen Madina mutane ne wanda suke bautar gumaka, wato mutane ne wanda suke cikin rayuwa irin ta gargajiya, kansu bai waye ba. Suna tare da kuma Yahudawa, wahum ahlu kitab, su kuma suna da littafi, wato malamai ne masu karatu, masu ilimi. Sawaka wa kanu yarawna lahum fadlan alaihim. Sawaka sai ya kasance su Larabawa suna ganin, wato Larabawan Madina suna ganin cewa Yahudawa sun ɗara su a ilimi, yarawna lahum fadlan alaihim fil ilm, sun ɗara su a ilimi. Fa kanu yaqtaduna bi kathirin min fi'lihim. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ya zanto mutanen Madina suna koyi da ayyuka da yawa daga cikin ayyukan Yahudu. To yana daga cikin kuma al'amarin Yahudawa, in ji Abdullahi dan Abbas, la ya'tuna nisa illa ala harf, ba sa sarawa da matansu sai a rigingine. Suna ga wannan yafi astaro lil mar'a, yafi sitirce mace. Su kuma al'ansar sai suka kwaikwayi wannan ɗabi'ar daga wajensu, suna ganin kamar abu ne mai kyau, tun daga su waɗannan masu ilimi ne, amma ga shi abin da suke gani, tare da waccan aƙida da muka ambata ta camfi da suke da ita. Saboda haka su kuma Ƙuraishawa, wato Larabawan Makka, tunda ba su gaure da Yahudu ba, tunda Yahudawa a Madina suke ba a Makka ba, da haka su ba su san wani al'adar ba. Saboda haka ta koyaya ma saduwa suke da matansu, ba ruwansu da waccan al'ada ta gaba ta baya, kamar yadda hadisi yake cewa muqbilatin mudbiratin mustalqiyatin, duk yadda suka ga dama suna yi. To lokacin da suka yi hijira suka zo Madina, sai aka samu wani mutum daga cikin mutanen Qurayshawa sai auri wata daga cikin matan Ansar. Sai ya zo zai yi mata abin da suka saba yi wa matansu mutanen Makka, wato Qurayshawa, sai zai yi haka da ita. Ita kuma sai ta nuna bata san haka ba, saboda mai saboda su suna kyamar wannan. Sai ta ce da shi, inna ma kunna nu'ta ala harfin fasna zalik, mu a rigingine muke kwanciya, zaka in zaka kwanta da ni a haka, to in ba haka ba, wa illa fajtanibni, in ba ka baka to ka bani guri, ka rabu da ni. To sai labarin ya watsu har ya je ga kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Anna shi'tum shine Ibn Abbas ya ce ay muqbilatin wa mudbiratin wa mustalqiyatin, ya'ni bidhalika mawdi' alwalad. Ana nufin ta bayan su, ta gaban su a rigingine, amma ta inda ɗa yake fita, wato ta inda ake haihuwa. To wani hadisi yana nuna tasirantuwa da mutanen Madina suka yi da Yahudu. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar ɗin shi kansa, wanda Imamun Nasa'i ya fitar a cikin As-Sunanul Kubra daga Abu Nadr, yake cewa shi Abu Nadr yake cewa Nafi, yantaccen bawan Abdullahi dan Umar, qad akthara alayka alqawl innaka taqulu an Ibn Umar innahu afta bi an yu'ta an-nisa fi adbarihinna. Abu Nadr yake cewa Nafi, ka jawo wa Abdullahi dan Umar maganganu, domin kana cewa, wato an ji ka kana cewa Abdullahi dan Umar yayi fatawan cewa a zo mata ta dubura. Sai Nafi ya ce laqad kadhabu alayya, ƙarya suka yi mun, walakin sa ukhbiruka kaifa kana al-amr, zan gaya maka meye ya faru. Sai yake cewa inna Ibn Umar arada alayya al-mushaf yawman wa ana indahu.
Ibn Umar ya karanta mun Alqur'ani, irin ya karanto masa Alqur'ani yana zaune shi kuma yana sauraron sa, har sai da ya zo kan wannan aya, nisa'ukum harthul lakum. Sai Abdullahi dan Umar ya ce Nafi, ya wato kirawo sunana, ya ce ya Nafi'u, hal tadri ma amru hadhihi al-aya? Ka san menene al'amarin wannan aya? Sai ya bashi labari, ya ce inna kunna ma'sharal quraish nujabbin nisa, mu mutanen Quraishawa mukan kwanta da mace ta baya. Falamma dakhalna almadinata wa nakahna nisa al-ansar, lokacin da muka zo Madina muka auri matan al-ansar, aradna dhalika, aradna minhunna ma kunna nuridu min nisa'ina, sai muka nefi mu yi da su abin da muka saba yi da matanmu na Makka. Fa idza hunna qad karihna dhalika wa a'zamnahu, sai ya zamanto su sun kiyarda da haka, suna maganin abin ya girmama. Wa kanat nisa'ul ansar inma yu'taina ala junubihinna, ya ce su matan mutanen Madina ana zo musu ne a kishingide, abin nan a rigingine. To shine sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. To haka nan shi kansa Umar ibn al-Khattab, wato akwai ruwaya da ta zo daga shi Umar ibn al-Khattab wacce ke nuna cewa su kansu da matan abin su kansu mazaje na Makka da suka zauna a Madina suka kula cewa wato matan Ansar suna kin haka, kuma wal'alla sun ji cewa sun samu wani aƙida ne daga ahlul kitab, da ahlul kitab su masu ilimi ne, suna bin wani addini na Annabi Musa alaihi salam, wanda sun san cewa Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne. Tana yiwa su kansu mutanen Quraysh din kafin wannan aya ta sauka su ma sun dan fara tasirantuwa, sun fara gaskata maganar, domin sun ji cewa ga daga inda ta fito. Saboda haka sai sun zama na su ma sun fara kyankyamin haka kafin Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar da ta ƙaryata wannan camfi na Yahudawa. Wata rana kamar yadda Imam Ahmad da Tirmidhi suka fitar a cikin da Nisa'i a cikin Sunan Kubra suka fitar, Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana Umar ibn al-Khattab ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato hankalinsa a tashi, yake cewa ya Rasulullahi halaktu, ya manzo Allah na halaka, na fa halaka. Manzo Allah ya ce wa ma ahlakaka, menene kuma ya halaka ka? Qala hawwaltu rahli al-laila, na canza sirdina jiya da daddare. Qala falam yurd alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi bai bashi ansa ba. Qala fa uhiya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, sai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin wannan ayar, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, ay aqbil wa adbir wattaqi ad-dubura wal haidha. Ka zo matarka ta gaba ko ta baya, amma ka guji zuwa mata ta dubura ko lokacin da take al'ada. To waɗannan hadisai duka muka dube su za mu ga suna da nuna cewa wato wata al'ada ce da Yahuda suka shigo da ita Madina tare da wani camfi da suka zo da shi, wanda ya yi tasiri cikin mutanen Madina har ya yi tasiri a cikin mutanen Makka ma, bayan sun fahimci cewa mutanen Madina su ma sun yarda da wannan maganar. To wani abu da ya yawa labari ya zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faruwa. To shine wannan aya ta sauka domin ta nuna musu cewa wannan ƙudiri da Larabawa suke faɗa ba abin da Yahudawa suke faɗa ba gaskiya ba ne, camfi ne nasu wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaryata su a kansa, ya ce nisa'ukum harthul lakum, matanku harthul lakum, gonakinku ne, wato wajen shuka 'ya'yanku ne. Domin kamar yadda ake manomi yake shuka ƙasa, ke shuka gonarsa ta fito da shuke-shuke, ta fitar da 'ya'yan itatuwa wanda zai su amfana su girma, to haka su ma mata suke, wuri ne da maza suke sanya irinsu a ciki, kuma wannan iri ya girma har ya fito ya zama ya amfane su, sun su fito su zama mutane, zama cikakkun mutane. To saboda haka kamar Allah subhanahu wataala yana ce musu ya ma'ashir rijal jami'u nisa'akum ala ayyi jiha, ta kowane ɓangare kuna iya zuwa matanku, ayyi kaifiyatin shi'tum, kowace kaifiya.
Amma ya kasance ta inda amfanin yake fita shine abin da kuka shuka a ciki. Saboda haka a nan tashbihi ne Ubangiji subhanahu wataala yayi wa mata da cewa alharth. Alharth an san shine inda ake sanya wani abu na iri kuma a girbi wannan amfanin nan gaba bayan ya fito ya girma. So wannan tashbihi da Alkur'ani yayi wa mata wani abu ne da daman sananne ne a cikin Larabawa, sukan kirawo mace da alharth, wato gona ko wajen yin shuka. Kamar yadda wani mawaƙinsu yake cewa: idza akala aljaradu hurutha qaumi fa harthi hammuhu aklul jaradi. Wato yana so ya faɗi shi matarsa ba irin sauran mata ba ne. Idan ya kasance fari suna cinye gonakin wasu, to ni gona ta ita ke cinye farin. To yana nufin matarsa, idza akala aljaradu hurutha qaumin fa harthi hammuhu aklul jaradi. Kaga yana so ya faɗi shi matarsa ta musamman ce. Saboda ka ita maimakon fari su cinye ta, ita ce mai cinye farin. Wani yana cewa: innamal arhamu arduna lana muhtarafatin fa alaina az-zar'u fiha wa 'ala Allahi an-nabatu. Ce matanmu ƙasarmu ce ta shuka, ta noma. Saboda haka mu aikinmu shine mu yi shukar, Ubangiji kuma shine yake fitar da abin da ya ga dama a ciki. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake fitar da tsarin. Kai zaka fita zuba tsarin, amma mai fitar da shi shine Allah. Allahu ambata lakum min al-ard, ambatakum min al-ardi nabatan. Da yake fitar da tsari haka yake fito da ku kuma. Akwai wani Balarabe ana ce da shi Abu Hamza. Abu Hamza baya son haihuwar ‘ya'ya mata, shi ya fi son ‘ya'ya maza. Yadda dai a ƙidar jahiliya take kafin zuwa musulunci ya saisaita su, suna ganin cewa haihuwar ‘ya'ya mata akwai matsala a ciki da yawa, kuma ba wani amfaninsu za su yi ba, sai dai su zama musu nauyi, su zama musu liability. Da haka sun fi son maza domin su ne za su amfane su, kuma su ne za a ba wa takobi su shiga fagen yaƙi. To sai auri wata, yana san cewa ɗa namiji za ta haifan masa. Sauraka da aka zo aka haihu, wasu aka yi gaya masa cewa ai mace ta haifa. Saboda haka sai ya ƙaurace mata, ya daina zuwa inda ma take, sai koma gidan makota, can yake kwana. To yarinya ta yi wayo, wata rana uwar tana mata tawai, tana mata wasa, sai ya zo wucewa, sai ji ta tana cewa: mali Abi Hamzata la ya'tina, yadhallu fil baiti alladhi yalina, ghadbana alla nalida albanina, wallahi ma dhalika fi aydina, wa innama na'khudhu ma utina, fa nahnu kal ardi lizari'ina, nanbutu nunbitu ma qad zara'uhu fina. Ce mali Abi Hamzata la ya'tina, ce me ya samu Abu Hamza ne ya daina zuwa inda muke? Ghadbana alla nalida albanina, yana fushi ne dan muke haihu 'ya'ya maza. Wallahi ma zalika fi aidina, wallahi wannan ba abu ne yake a hannunmu ba. Wa inna ma na'khudhu ma utina, mu abin da aka ba mu shi muke karɓa. Wa nahnu kal ardi li zari'ina, mu kamar gona ce ga masu shuka cikin mu. Numbitu ma qad zara'uhu fina, abin da suka shuka mana shi za mu fito musu da shi. Ba ka zo ka shuka abin nan, ka shuka hatsi ba ka ce za ka girbi alkama. To da ya wuce ya ji tana faɗar wannan, ya fahimci cewa dai abin ba hannunta yake ba. Kuma duk mutum mai hankali dai ya kamata ya fara zargin kansa, dan me zai zargi matarsa? Kuma wannan jahiliyar har yanzu akwai ta a cikin mu. Kaga mutum yana ta jin haushin matarsa, wai ya za ta riƙa haifan masa? Eh, shi bai, amma kuma in rigima in ta haifi ɗa namijin, in rigima ta haɗa su da shi, sai ka je yana cewa kin zo da shi ne, ba a nan kika same shi ba, wato shi ya bata shi. Amma wanda yake ma ce kuma sai ya riƙa jin haushinta. To kaga wannan jahiliya ce. A cikin wannan aya za mu ga akwai kinaya da Ubangiji subhanahu wataala ya ta amfani da ita wajen faɗar saduwa da mace. Ba a fito kai tsaye aka riƙa faɗar abun ɓaro-ɓaro ba haka, ba kunya. Nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. So haka aka ba da abin da ta siga ta tashbihi, Wanda duk wani mai hankali wanda ya san abin da yake zai gano mai ake nufi, ba sai an zo an yi abin ɓaro-ɓaro ba, ɓula-ɓula kowa yana gani, ta yadda abin zai zama. Domin wannan yana da kyau ta ga malamai waɗanda suke karantarwa, musamman waɗanda suke shiga kafofin watsa labarai suna fatawoyi. Wani in yana faɗar abubuwan ba daɗin ji, daga ci gatsa-gatsa haka yake yin sa, maimakon ya ɗan sakayawa wanda ya zama masu wayo masu hankali su za su riski abin, ba za su gane, amma sai ya fito abin bula-bula haka yana faɗa su, ka ji ba daɗin faɗa da. Allah ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ayyukan alkhairi domin kawunanku, wato ku yi ayyukan alkhairi domin ku amfana da su ga kawunanku. A nan Ubangiji subhanahu wataala ce wa qaddimu li anfusikum, amma ba a faɗi me zaka gabatar domin kanka ba, domin ya ƙunshi dukkan wani abu na alkhairi, duk wani abu da na alkhairi, sawa'un wajen saduwa da mace ku yi addu'a a irin wadda sunna ta koyar, Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytana ma razaqtana, ya zama na yayi wannan taqdimu ne li nafsihi, kuma sannan da sauran ayyukan alkhairi wanda duk za su yi masa amfani ne a ranar gobe kiyama. Ubangiji a wani guri ya fito karar ya faɗi alkhairi yake nufi da mutum zai gabatar da kansa, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra. Abinda duk kuka gabatar da shi na alkhairi za ku same shi a wajen Allah, domin shine mafi alkhairi kuma shine a'zamu ajra, ladan da yafi girma a gurin Allah subhanahu wataala. Cewa wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, waɗannan hukunce-hukunce da Ubangiji yake gaya muku to ku kiyaye, domin wannan ne zai zama shamaki tsakaninku da fushinsa. Idan kuka ce za ku taka dokarsa to za ku haɗu da fushinsa, kuma bin dokarsa shi zai hana Ubangiji subhanahu wataala ya azabta ku, to shi zai zama shamaki tsakaninku da azabarsa, sannan kuma shi zai zama shamaki tsakaninku da haɗuwa da sharrukan da ba za ku iya kauce musu ba, ba za ku iya wa kanku maganinsu ba. Za ka ku kiyaye Allah subhanahu wataala, ku kiyaye dokokinsa. Wa'lamu annakum mulaquhu, ku sani ko mun daɗewa, komai daɗewa za ku haɗu da shi. Duk inda aka kai aka kawo rayuwar za ku za ta ƙare, za kuma ku koma ga Allah subhanahu wataala. Da haka mutuwa duk yadda ka guje mata ita za ta same ka, ba inda za ka je ka ɓoye mata. Walau kuntum fi burujin mushayyada, duk irin inda za ku shiga ba za ku ɓoye mutuwa ba. Da haka Allah ya ce ku zama kuna da yaƙini cikakke, shine wa'lamu. Al-ilmu huna ma'anahu al-yaqinu tam, ku zama kuna da tabbaci cewa za ku haɗu da Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah zai yi wa kowa kyakkyawa, wato kowa zai masa sakamako gwargwadon aikinsa. In ya aikata alkhairi ya ga sakamakon alkhairi, in ya aikata sharri ya ga sakamakon sharri. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan Allah ce wa bashiril mu'minin, kai albishir ga mu'minai. Wato Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa yawa mu'minai albishir, waɗanda suke son haɗuwa da Allah subhanahu wataala, suke yi wa haɗuwa da shi kyakkyawan tanadi, to su sani za su ga abin da zai faranta musu bayan sun haɗu da shi. Shine ma'anar wa bashirul mu'minin, ka gaya musu tunda har suna kyakkyawan tanadin haɗuwa da shi, to kuwa za su ga abin da zai faranta musu rai, ba za su yi bakin ciki ba. La khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wancan da Allah yake cewa wa'lamu annakum mulaquhu, wannan kamar akwai gargaɗi da tsoratarwa ga wanda ba mu'minai ba, cewa su sani cewa wannan haɗuwar da shi ba za ta yi musu kyau ba. Matuƙar sun ƙi imani da Allah subhanahu wata'ala, to ba za su kauce wa haɗuwa da shi ba, kuma in suka haɗu da shi ba za su wato guje wa azabarsa ba, ko za su yi wa kansu maganin azabarsa ba. Saboda haka ya ce wa bashirul mu'minin, su kuma mu'minai ya musu bishara, a gaya musu cewa ayyukan da suke tattali a nan duniya kyawawa, to kada su ji da wai akwai ranar da za su ga alherin abin da suka aikata, za su girbe shi. A Ubadat ibn Samit, kamar da yake cikin sahihain hadisin Muslim, Bukhari da Muslim, daga Ubadat ibn Samit, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah. Wanda duk ya so Haɗuwa da Allah, to Allah ma zai so haɗuwa da shi. Wanda duk ya ƙi haɗuwa da Allah, Allah ma zai ƙi haɗuwa da shi. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulallah, inna lanakrahu al-maut, ai ba ma san mutuwa. Wato ta fahimci abin, wato fahimtar da ta yi wa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine san haɗuwa da Allah shine san mutuwa, kin haɗuwa da Allah shine kin mutuwa. To in haka ne kenan dukkan mu abin ba zai mana kyau ba, don dukkan mu muna kin mutuwa. Shine Annabi ya ce mata, laisa bidhaka, ba haka abin yake ba, laisa bidhaki, ba haka abin yake ba, walakin almu'min, yadda al'amarin yake, shi mumini idza hadarahu al-maut bushira bi ridwanillahi wa karamatihi, yayin da mutuwa ta zo masa to za a yi masa albishir da yardar Allah da kuma karramawar Ubangiji. Za a masa albishir cewa to za ka je zuwa ga yardar Allah, za kuma ka je zuwa ga inda Allah zai karrama ka, karramawa da ba su taɓa ganin irin ta ba. To a wannan lokacin falaisa shay'un ahabba ilaihi mimma amamahu, a lokacin babu abin da yake so irin ya je ya iske abin da ke gabansa. Wato da zarar ya ga haka to babu abin da zai so irin ya mutu a kai shi kabari, alkiyama ta tashi, saboda shi ya ƙagu ya je ya samu wannan girmamawa da Ubangiji zai masa. Shi yasa gawar mumini ba a san jinkirta ta, don ana jinkirta ta shi kwararsa ake yi. Haka da an ɗauki ci ake ƙaddimu ne, ƙaddimu ne, ku yi maza ku kai ni, ku yi maza ku kai ni. Saɓanin kafiri da fajiri, ana ɗaukansa yana wayyo wayyo, ina za ku kai ni, kuma sai an kai shi, tunda za a bar shi ne ya riɓe ta wari, saka dole dai za a kai shi. Ku ne ba kwa ji, in ji Annabi ya ce ku ne ba kwa ji, tunda da kuna jin wannan sowar da ake yi to ba wanda za a kai makabarta, ba wanda zai dai ɗaugawa, shikenan sai mu kasa binne junanmu. Amma kowace halitta abin nan suna jin wannan sowa da wannan kururuwa in banda mutum da aljan. To wanda ya ga haka zai so haɗuwa da Allah. An binne shi a cikin kabari zai ga aikinsa ya zo masa cikin kyakkyawar kama, cikin kyakkyawar sifa, yana ƙamshi, a buɗe masa daga nan ƙofa ya hango gidansa aljanna, ya hango duk kayan daɗin da Ubangiji ya tanada masa. To kaga wanda mai zai hana shi yayi tardokin rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, sabanin wanda yake kafiri. To shine ya ce falaysa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu fa ahabba liqa Allah wa ahabba Allah liqa'a. Babu abin da yake sha'awa a lokacin irin abin da yake hangowa a gabansa, to sai ya so haɗuwa da Allah, Allah ma ya so haɗuwa da shi. Wa innal kafir, amma kafiri idza hudira bushira bi azabillahi wa uqubatihi, da zarar mutuwarsa ta zo to sai a fara masa albishir, amma fa da azabar Allah da kuma uqubarsa. Falaysa shay'un akrahu ilayhi mimma amamahu, to shi kuma a lokacin babu abin da yake irin abin da zai yake gabansa, abin da zai je ya tarar. Fa kariha liqa Allah wa kariha Allah liqa'a, haka zai ki wato haɗuwa da Allah, Allah ma ki haɗuwa da shi. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa mu'minai cewa su sani za su haɗu da shi, wa'lamu annakum mulaqu, za ku haɗu da shi. To amma wannan haɗuwar ku sani mai alheri ce gare ku, shine bashirul mu'minin, kai musu albishir. Wannan haɗuwar da za ku yi da Ubangiji haɗuwa ce mai kyau. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Sannan Allah ta'ala ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah kariya domin rantsuwarku, an tabarru, don kada ku yi aikin alkhairi, wa tattaku, ko ku yi aikin takawa, wa tuslihu bainan nasi, ko ku yi aikin sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, kuma Allah mai ji ne mai gani. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar yana hana muminai rin rantsuwar da za ta hana su aikin alkhairi, su mai da rantsuwarsu wata garkuwa ce da za su yi amfani da ita wajen su hana kansu aikin alkhairi. Al'aiman ya ce wala taj'alu Allah urdatan ay hajizan mani'an an alkhairi, Li aymanikum, ka ku sanya sunan Allah ku yi amfani da shi ku katange tsakaninku da tsakanin aikata alkhairi. Kalmar aiman, al-aiman jam'i ce ta al-yamin. Al-yamin da larabci shine rantsuwa, kuma rantsuwa a larabci an kirawo ta da al-yamin. Kalmar al-yamin tana nufin dama, tana nufin hannun dama. Asalin kalmar al-yamin daga kalmar hannun dama aka ɗauko ta, saboda shi al-yamin hannun dama shine hannun da yawancin mutum, wato sautari mutum yake amfani da shi a wajen ayyukansa. Ta kuma kalmar al-yamin an tsago ta ne da kalmar al-yum. Al-yum tana nufin albaraka, albarka. To hannun dama saboda amfaninsa ga mutum wajen ɗauka da ajewa da kamawa da damƙa da ko menene zai yi, to ya fi samun sauƙin yinsa da hannun dama. Wannan ba ana maganar bahago ba, bahago daban ne a cikin mutane, ana maganar galibin mutane. Galibin mutane su ne masu amfani da dama, akwai masu amfani da hagu amma ba su da yawa. Mafiya yawan su ake magana a kansu. An-Nadr la hukma lahu, wannan ya fita daga cikin hukunci ne. To saboda hannun dama ya fi ƙarfi, da haka an fi amfani da shi cikin ayyuka na yau da gobe. Saboda haka ita ma rantsuwa sai aka kira wata da al-yamin, yamin, domin al'adar Larabawa idan suka yi rantsuwa, wani nan ya yi rantsuwa, wannan rantsuwa akan wani abu da suka yi ittifaki, suka yi yarjejeniya a kansa, to kowa zai kama hannun daman kowa ya riƙe, alamar cewa wannan rantsuwar tamu ba mai warware ta tsakanin mu biyun nan, ba wanda zai warware rantsuwar nan. Sai su ɗora hannun kowa ka hannunsa na dama ya haɗa da ɗan uwansa. Sai innal ladhina yubayi'unaka tahta ash-shajara innama yubayi'una Allah, innal ladhina yubayi'unaka innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suke yi maka mubaya'a innama yubayi'una Allah, Allah suke yi wa, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama ga hannunsu. Saboda haka Larabawa in mutum ya rantsuwa sai a ce a'ta yaminahu, ya ba da hannunsa na dama, wato yana nuna cewa alkawarin nan da gaske yake, ya ɗauka ba ja da baya. Sannan suke takaita magana sai suke ta sadarat minhu yamin, ɗauka ce ya ba da hannunsa na dama, sai aka dawo aka goge aka gajarta maganar, ce sadarat minhu yamin, ko a ce halafa yaminan. To daga nan kalmar al-yamin ta zama tana nufin rantsuwa. Yawancin rantsa-rantsansu a wancan lokacin suna yin shi ne lokacin ƙulla wata yarjejeniya ko wani ƙawanci tsakanin ƙabila da ƙabila ko tsakanin mutum da mutum. To galibi a nan suka fiye yin rantsuwa a lokacin ne. Idan wasu sun yi yarjejeniya ko sun ƙulla ƙawance, shikenan kowa zai ɗora hannunsa akan na ɗan uwansa, ɗora hannunsa na dama akan ɗan uwansa. Haka wannan al'ada su ta gudana. To daga baya sai ya zamana ana amfani da kalmar ma hatta rantsuwar da mutum zai yi a karan kansa, wacce ba ya da alaƙa da ƙulla alkawari da wani, ya rantse zai yi kaza ko ya rantse ba zai yi kaza ba. Sai ya zamana ita kalmar al-yamin din dai ita aka ɗauka ana amfani da ita, duk da anan babu maganar ɗora hannun wani akan na wani. Sai ya zamana al-aiman ana nufin rantse-rantsai. Manufar yin rantsuwa shine mutum ya ƙarfafa maganarsa kuma ya nuna cewa Allah shaida ne. Shi yasa zai sako sunan Allah a ciki ko wata sifa daga cikin sifofin Allah wacce za ta nuna cewa maganar da ya faɗa ɗin nan gaskiya ce, ko alkawarin da ya ɗauka ba ja da baya, alkawari ne da ba zai karya shi ba, ko abin nan da ya ce zai yi in Allah ya so ya yi rantsuwa a kansa, to zai yi shi ba tare da ya fasa ba. To shi yasa suke amfani da kalmar ba'un wajen rantsuwar, ce billah billah, ma'ana uqsimu multabisan bi ishadillah, ina rantsuwa tare da kafa Allah a matsayin shaida. Shine dalilin shigo da Allah din. Wannan ba'un ba'ul iltibas ne, wato yana nuna cewa ba'ut talabbus ne, yana nuna cewa rantsuwan nan ya shigo da Allah a ciki, ko al'amarin da ya shigo da Allah a ciki. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine shaida, a matsayin shaida, kamar yadda Allah ke cewa wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi. Shi yasa a rantsuwa sukan ce ya'lamu Allah, Allah ya sani, Wannan ita kanta rantsuwa ce a gurinsu. Wato mun kafa Allah a matsayin shaida, kuma ya san abin nan da muka faɗa shine shaida a kansa. Saboda haka wannan za ta sa wanda aka gaya wa maganar ya ɗauke ta da gaske. In alkawari aka yi, ya ɗauka alkawarin da ba za a ja da baya ba, domin yana ganin zai yi wahala mutum ya yi rashin kunyar sako Allah a cikin abin da ya san baya da gaskiya. In har yana da ya san ba gaskiya ba ne, to bai kamata rashin kunyarsa har ya kai shi ga sa da Allah a ciki ba. Ce wallahu ala ma naqulu wakil, insha Allah wakili ne cikin abin da muke faɗa. To ana ganin ba zai yi haka ba. To shi yasa idan mutum ya yi rantsuwa, to sai a karɓi abin da gaske, cewa wannan abu ba ƙarya a cikinsa. Saboda haka ita alba a rantsuwa ita ce al'asl, billah ita ce al'asl. Daga baya aka suke don saboda alba ita ce take nuna mulabasa, take nuna cewa an shigo da wani abu cikin wani. Famsahu bi ru'usikum, famsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, ma'ana abinda za ku shafa ya zama ya taba kai, abinda za ka shafa ya zama ya taba kanka. Wannan ba'ul din ba'ul mulabasa ce. To sauran kuma haruffa da ake amfani da su a larabci a rantsuwa, kamar wallahi, kamar tallahi, duk wani ilhaƙin su aka yi, an riskar da su ne da ita baɗin, amma baɗin ita ce asl. To shine Allah subhanahu wataala ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah shamaki abin da garantsarantsan ku an tabarru akan ku ki aikata wani aikin alkhairi. Ibnu Jarir da waninsa sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas dangane da wannan aya, yake cewa abinda Allah yake cewa la taj'alni urdatan li yaminika alla tasna alkhaira walakin kaffir an yaminika wasna alkhair. Kada ka sanya Allah shamaki ta hanyar yin rantsuwarka in da cewa ba za ka aikata alkhairi ba. In har kai rantsuwa, to ka kankare rantsuwarka, ka warware ta, ka yi kafara, ka aikata alkhairi. Wannan shine fassarar da Abdullahi dan Abbas ya yi wa ita wannan aya, cewa kada ka yi rantsuwa da Allah akan ba za ka aikata alkhairi ba. Idan har ka yi, to ka warware wannan rantsuwar ka aikata alkhairin. Ita ce kuma fassarar da wasu da yawa daga cikin tabi'ai suka yi wa ayar, kamar Masruq ibn al-Ajda, kamar Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi, kamar Ibrahim an-Nakhai, Mujahid, Tawus, Sa'id ibn Jubair, Ata, Ikrima, Makhul, da yawa daga cikin malamai tafsirin da suka yi ita wannan aya kenan. Ma'anar ayar, kada wani ya mai da rantsuwar Allah ta zama hujja da zai fake da ita ya ki aikata alkhairi, kamar sada zumunci, ce ya yi rantsuwa shi ba zai ƙara ziyarar wani ba, rantse da Allah saboda wani abu da ya yi masa, ko ya je ya yi sallama yana jin shi ne ya ƙi fitowa, ko ya je ya ji wata magana a wajensa bai masa daɗi ba, to daga lokacin ya yi rantsi cewa shi da wani har abada zai ƙara zuwa gunsa ba. To yi rantsuwa ya cewa wannan duk sanda aka tuntuɓe shi ya ce wallahi na riga na yi rantsuwa, ka kuwa ba zan sa Allah cikin magana ta ba kuma in zo in karya. Ko wani abin da yake takawa ce, wato bin umarnin Allah ne, ko gujewa abin da Allah ya hana, mutum ya yi rantsuwa cewa sai ya yi abin da yake saɓan Allah, ko sai ya bar abin da yake wajibi a kansa, to mutum kada ya yi wannan. Ko kuma shiga tsakanin mutane a yi sulhu, wasu ne sun yi rigima, ya yi musu sulhu, suka ƙara yi musu sulhu, ci to wallahi ni ba zan ƙara shiga maganarsu ba. Sulhu alkhairi ne, wa sulhu khair. Dan kayi na farko, kayi na biyu, aka zo na uku, kanka ce kai rantsuwa cewa ba za ka yi ba. Kai dai su yi ta rigimar, kana samun lada. Duk sanda kai sulhu, ai kai ka samu ladanka. Rashin haɗuwar kansu ko rashin daina rigimar su ba zai hana Allah ya baka ladan ba. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah ce lada babba Allah zai baka akan haka. To dan me zaka yi rantsuwa ka hana wa kanka alkhairi? Ka ɗauka ma wannan rigimar tasu da ta ƙici ta cinyewa wani alheri ne kai Allah ya koro maka ta hannunka, su yi rigima, kai kuma ka ribaci rigimar tasu. Ba haka aka so ba, amma kar ka ɗauka kai za ka rasa ladanka don ba su haɗa kansu ba. Ka yi dai sulhu, ka yi sulhu, sulhun alkhairi ne.
Allah kuma zai baka ladan abin da kai na sulhu. To mutum kada ya rantsuwa akan wannan, ya ce an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, ku yi aikin alkhairi ko ku yi abin da yake takawa ce, umarnin Allah ne za ku bi ko hanin Allah ne za ku gujewa, kada ku yi wannan. Ne ce ba zai sada zumuncinsa ba, ya yi rantsuwa, idan kuma an tuntuɓe shi ko an masa wa'azi ya ce ai shi ya riga ya yi rantsuwa. To abin da ake gaya masa a nan shine ya warware wannan rantsuwar da ya yi, ya yi kafara, ya warware wannan rantsuwar da yi. Allah yana cewa wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum Allahu ghafurur rahim. Allah ce cewa kada masu hannu da shuni waɗanda Allah ya ba su yalwa su yi rantsuwar cewa ba za su taimaka wa makusantansu ba, ko waɗanda suke miskinai, ko waɗanda suke muhajirai masu hijira, wanda suke yin haka dan Allah. Wal ya'fu, su yi afuwa ko da musu ba daidai ba. Wal yasfahu, su kawar da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. An sani cewa wannan ayar ta sauka lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙage, aka faɗi wata mummunar magana a game da ita, har Allah ya saukar da innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah ya saukar da ayoyi masu yawa wanda suka kwantarwa da musulmi muminai hankali, suka kwantar musu da hankali cewa wannan abu kar su ɗauka sharri ne, alkhairi ne gare su. To lokacin da Allah ya saukar da wanke ta, kamar yadda take faɗa a cikin wani hadisin ta dogo, cewa lokacin da Allah ya saukar da ayoyin da suka wanke ni, sai Abubakar Siddiq mahaifinta kenan sai ya ce ba zai ƙara wato taimakawa Mistah. Akwai Mistah ibn Uthatha, ɗan uwansa ne, yana da kusanci da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya zan shi yake taimakonsa da abinci, duk bukatunsa in sun zo zai koka wa Sayyidina Abubakar, ko bai koka masa ba zai taimaka masa. To sai aka waye gari aka same shi tsamo-tsamo cikin wannan yaɗa wannan maganar. Baya cikin waɗanda suka kago ta, dan wanda suka kago ta su ne munafukai, su suka kago maganar suka fara yaɗa ta. To wasu daga cikin mu'minai Allah ya jarrabe su, sai su ma suka karɓi maganar, suka zauna su ce kun ji ko ana faɗar kaza kaza kaza, sai suka riƙa su ma yaɗa ta. To daga ciki har da shi Mistah, ga yadda suke da mahaifin sayyidina, mahaifin Aisha radiyallahu ta'ala, sayyidina Abubakar dan uwansa ne, ga kuma irin ma hidima da yake masa, amma bai iya kame bakinsa ba, sai zama yana cikin masu yaɗa maganar. To wannan da bayan Allah ya saukar da ayar da ta wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai sayyidina Abubakar ya ce to shi sai ya rantse ce to ba shi ba Mistah ba zai ƙara taimaka masa ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal yatama wal masakin wal qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Shi waɗanda Allah ya ba su yalwar arziki, ya musu falala, ya ba su yalwar arziki, su daina rantsuwar ba za su taimaka makusanta ba, ba su taimaka miskinai ba, ba su taimaka muhajiri na fi sabilillah. Allah ce wal ya'fu, su yi afwa, wal yasfahu, su buɗe sabon shafi, wato abin da ya wuce ya wuce, saboda ka a buɗe sabon shafi shine as-safh, wato an rufe ma wancan. Ka san akwai abin da za a ce an yafe amma kuma za a manta ba, duk sanda ya gaji zai ƙofa, ce wallahi duk sanda na ganka. To kaga wannan bai buɗe sabon shafi ba. Ce wal ya'fu wal yasfahu, sai Allah ya nuna musu cewa su ma fa suna yi wa Allah laifi, ko so kuke Allah ya gafarta muku, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. To idan Allah zai faɗa wa sayyidina Abubakar wannan, waye kuma zai ce shi baya da buƙata? Allah ce ku ba kwa san muku gafara, ai kuma kuna so, to da ba za ku gafarta wa bayina ba? To kaga a nan sayyidina Abubakar da wannan ayar ta sauka sai ya ce bala wallah, da aka zo ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, sai ce bala wallah, bala wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, ce na rantse da Allah so nake Allah ya gafarta mu. Nan da nan sai ya ci gaba da yi wa Mistahu fiye da yadda yake masa ada.
Ya ma ƙara ninka masa. Rubba darratin nafi'a, wani abin da zaka gan shi mai cutar da kai ne sai ya zama kuma da ƙarshe ya amfane ka. Saboda haka kaga a nan ya yi rantsuwa amma kuma ya kankare, saboda abin da ya rantsuwa a kansa ɗin shine abin da zai hana shi aikata alkhairi. Akwai hadisi a cikin sahihain, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istalajja fi ahlihi bi yaminihi fa huwa a'zamu ithman liyabirra. Wanda duk yayi rantsuwa game da iyalansa cewa ba zai yi musu kaza ba, ba zai yi musu kaza ba, ya sanya wani shamaki tsakaninsa da iyalansa, wallahi ya daina musu kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa ithman, wannan abin da ya yafi laifi akan ya karya rantsuwar, gare ya karya rantsuwar yayi kafara ya ci gaba da abin da yake na alkhairi akan ya zauna akan rantsuwar, wannan shi yafi zama laifi. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce liya birra, ya kyautata musu, wato ya kankare wannan rantsuwar da kafara, ya ci gaba da kyautata musu. Akwai hadisin Zahdam ibn Mudarrib al-Jarmi, hadisi ne dogo wanda shi ma a ciki ya ƙunshi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa ba zai aikata wani abu ba. Bayan ya yi wa mutanen rantsuwa ba zai musu ba, kuma sai suka dawo daga baya bayan an samu abin da ya ci cewa baya da shi ba zai yi ba, ya rantse da Allah, sai kuma aka kawo masa abu, sai ya aika su zo, sai ya ba su. Sai suke ta to kuma gashi can sun ji shi ya yi rantsuwa kuma gashi ya musu. Shine suka koma suke gaya masa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu su tafi babu komai, Allah ne ya musu wannan. Saboda duk sanda ya yi rantsuwa ya ce musu wallahi in Allah ya so, duk sanda ya yi rantsuwa akan wani abu sannan na ga yinsa shi ya fi alkhairi, to zan yi kafara akan wannan kuma zan yi abin da ya fi alkhairi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu wannan. Duba da cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan sai sati mai zuwa insha Allah za mu ji wannan hadisi, mu ji abin da ya faru tsakanin waɗannan mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.